Kamar yadda muka riga da muka gabatar muku tun farko cewa za mu tattauna da asalin wanda ya kawo mu wannan gida na dangin Fanzama a yau. Dangin Fanzama kenan da ke nan a Nima, ƙasar Ghana. Muna tare da Baba Ashiru, wanda ya daɗe, ya jima, ya shekara da shekaru da barin gida, wanda kwana-kwanan nan muka ga faifan bidiyon sa yana yawo a kafafe na sada zumunta. To yau ga mu gashi, kamar yadda dangin Fanzama suka ɗau alkawari tun farko cewa za su je su kawo shi daga jihar Lagos can ƙasar Najeriya. To Allah ya sa Baba ya zo gida, yanzu za mu tattauna tare da shi. Baba na great man. To, Baba ya shiga yare kenan. Amma Baba, za ka iya ba mu labarin lokacin da ka bar ƙasar Ghana ka je jihar Lagos, Najeriya?
Eh, ina bayarwa ma lokacin ina yaro. Ina yaro. By the year somewhere 1979. Domin ina remember na so kaman lokacin da Shagari, wannan Shagari ya zo power. The year nan, the same year, ina Nigeria. Na bari, amma na bari na Shagamu. Same year da na bari Shagamu.
Ka je Lagos, Baba, me ya kai ka Lagos? Sana'a, wani aiki ka je yi? Ba mu labarin wannan.
Aikin je yi, ko a samu aikin zan yi in samu na ci na sha. Abin da kai da ke nan. Amma na je ban samu shi daga ban lokaci ba. Na je yau da gobe, yau da gobe, har yanzu kai sati, kai wata. Har ba yau kusa shekara.
Kuma aka yi shekara da shekaru, aka daɗe haka.
Ka daɗe.
Eh.
Da ya ku ya sake.
To, Baba, lokacin kana ɗan yi kana zuwa gida ko kuma kana ɗan waya da wasu daga nan gida a san inda kake, a san halin da kake ciki?
Ban waya da kowa mutanen gida ba. Lokacin ma waya ma babu, babu waya hannuna. Har yanzu ke zo na babu waya hannuna. Social media na lokacin babu, ba na yi. Kuma yanzu social media
Baba, kana da irin mata haka da 'ya'ya, iyali dai haka?
Babu, babu. Lokacin na bari nan yaro ne fa. Lokacin da kake kama mulki kuma na so na so. Ban na so a kai bai kika nemo mata a
Eh, gaskiya o. Gidan da kake nan, abin da ya same ka, gidan gidanka ne ko kuma?
Gidan haya ne ba. Gidan rent ne. Gidan rent ne. Inda nake zama gidan rent ne.
Yanzu da ka zo gida, Baba, ya kake ji?
Na zo gida, yau in kamar kusa da sati, kwana 3 ko 4, alhamdulillah. Kai, ban daɗe ba, bai kai sati ba, amma abinci, magani na sha. Ina canja yanzu haka. Kai, na kamar wata ɗaya, alhamdulillah. Kada na yi.
Kana kewan mutanen can?
Na da ba. Can nan.
Eh, kana kewan su, kamar kana so ka koma jihar Lagos.
Na, ai ba, mutum ban da wani control na. Ba na zuwa, me zan je Lagos? Ba zuwa ko ina. Inda zan je buƙata ne biya shi kenan, ko zan. Ban buƙatar Lagos da kowa. Amma na bar wurin, haka na bar bana nan, na je wurin. Wanda na bar wurin. Shi kenan.
Yanzu kenan ka yi bankwana da Najeriya kenan.
Daga na, in ga da ba. Tunanin ma bai zo ma ba wurin ba.
Wani shawara za ka ba wa mutane waɗanda suke fita nema haka su je su jima ba su zo gida ba?
Eh, kada kowa ma, irin wannan bai da kyau. Dangerous ne, bai da kyau. Mutum ya fita waje, ya fita gida, ya shiga daji, ya je ya jima, ya je jima nan. Bai ba san da bayar, duk da ka san yara, yaranka, yaranka. To yaran ne kafin bar su nan, wai su ma jarirai ne. Mutum da baka ka fita, baka san inda ka, inda kan ni kana kana ma, inda ka yaranka, yaranka daga social media. Bayan kira sunan ko, bar yaro ya gida ba. Bar yaro ya gida. Amma da su yara, yara ne su yara. Su zama manni da babanni. Yanzu haka. To, in aka ce mai da sunan yara, na karya kenan.
Gaskiya. To, a Baba, me za ka ce ga danginka da suka nuna?
Eh, alhamdulillah da family na. Alhamdulillah, na gode musu. To, tun farko ma haka nan muka so, abin da ya saba, na saba da wannan a cikin gida. Haka da soyayya na cikin family nan.
Baba, ya sunan wanda ya maka bidiyon nan yana ta cewa, "Baba, as I dey see you, be great man"? Baba, me yasa ya faɗi wannan magana? Ni ina so in sani ne.
Oliver.
Oliver. Oliver ya ce, Baba, as I dey see you like this, you be great man.
Oga Oliver. Okada Okada ke tuka. Ai ne na zaune wurin aiki, wurin zaman na aiki. Bai ce, "Baba, ka ci abinci yau kuwa?" Ce, "Ban ci abinci ba fa." Na dube shi, daga ba ya da haka, mutane Allah haka, su kai mutum. In ji su kusa da, "Ka ci abinci?" "Ban ci abinci ba." "Ba ka da lafiya?" Sai, "Ban da lafiya, ko ba magani." Sai ba naira 200, wai in karɓi, in yi ci abinci da shi. Shi kenan cikin halin a je a dawo, a je a dawo, kamar an ci abinci, kamar ba a ci ba. Sai stroke ya buge ni. Ya fari, boom. Ban sani, ya ga sati ɗaya na kwance. Ciwon da stroke nan ya bari har yanzu ma, ban san inda ke, har tonga ma ya sake. Komai na ya sake, tafiya ba, komai ya sake. To, magani ba, doctor ba komai. Ba wanda ya ka je ka ce ba ni. Family mu ba mu haka nan. Ba wanda ke wani bani, bani, bani. Zan ta tun ina yaro, ban gani wani na bani, bani, bani ba. Wani bara irin bara, bara, bara nan. Ba shi cikin family mu. To ni in ji na bani, bani, ba saba ba. Har Oliver ma na su ya, ba je ka sa nan ka ringa bara. Na. Ba cikin family mu. A shawara ne ba kowa. Kowa ya haƙuri ya zauna inda Allah ya ajiye shi. Ko ta hali zo gida. Ko ka je, ko ka je nisa, nisa. Ka dinga bari a san inda kake. Domin matsalar mutum bai sanin, mutum ya sai san da next day something ya happen kansa ba. It's very, very dangerous. Kamar irin nawa haka, very, very dangerous. Domin inda addu'a nake yi, wanda da fito in koma. Mutuwa ya mutuwa ai. Ya ne ce ga ce wani mutuwa da ko da abin nan. Dole ne a fisa na wani wurin da babu wanda zai gani. To a rayuwarsa ko mutum ya mutu ko yana da rai, ba ma wani zai sani. To ba sai da ba family, sai Allah bai sa na ya.
To yanzu baba, kana da niyyar yin wata sana'a ko kuma neman kuɗi, harkar neman kuɗi ko wani abu yanzu da ka dawo gida?
Da bisa shawarar da family ce in je in yi shi da yi. Domin ni ba namiji ne ba ko mace ba ne. In zo da wuri da ya ce a social media, ban yi ba. Da duk koyo driving, ko duk koyo okada. Ina koyo.
Baba, inda kake nan dai a ce driving ko okada, baba ka iya.
Shawara, ina iya mana, ina iya mana. Ni namiji ne, mace, mace.
Baba, kana bani labari.
Teacher ne o.
Eh to, baba teacher ne da, amma ya ce yanzu in ya samu capital zai iya driving ko
Wasu duk motocin nan.
Wato baba kana da ƙarfin ka yanzu, ko noma ma ka yi.
Na yi. Ko noma na yi. A'a.
Baba na great man.
Ko noma na yi. Kuna Ba su ba su da sani ba fa.
Baba o. Baba o.
Oh, sunana Alhaji Mai Riga Kennedy, da kowa ya sani lokacin da nake aikin agent nan, ana kira na One Touch. An ce Nkpazama na babban gida ne. Cikin gidan ma muke zaune yanzu muna interview ga. Kaga mu duka mu da ke zaune nan gan nan duka yaran Nkpazama ne. Babanninmu duka nan suka rayu har suka bar duniya. Sun kai ma kamar 15 or so, dukansu nan suka rayu. Kuma ni da kaina ma na tashi ba na yi aure, sunan matana Hajiya Ramatu Magajiyan Cambawa, ga ɗakina.
Idan aka ce Nkpanzama, wani yare ne kuma me yake nufi kuma menene tarihin Nkpanzama?
Nkpazama nan kamar mai mutane. Mai mutane. Mai jama'a. Abin da yasa aka sa mai wannan suna, domin lokacin da muke yara kanana, ba mu yi girma ba. In an kira sallah Magrib, kamin a je a yi sallah a zo, akwai bell bakin kofanmu. Bell nan na buga all round. Tanka yana gwada kaman kowa, kowa da ke unguwa ya zo gida, time ci abinci ya kai. Yasa time nan marance yake hakan ga, kaga an shimfiɗa tabarma waje, light na nan, abincin nan kowa ya zo ya ci ya koshi ya je gida.
Gabaki ɗaya 'yan unguwan ko 'yan garin gabaki ɗaya ko kuma iya family?
Eh, mai wucewa duka. Eh, mai wucewa duka.
Jama'a dai kowa da kowa kawai.
Eh, haka nan ne. Haka nan ne. Yasa Nkpazama family na wallahi muna da yawa. Amma baban ga Ya yi big mistake, domin Nkpazama family ba mu deserve haka nan ba. Mun fi
Me, yi haƙuri, me kake nufi da ya yi big mistake?
Big mistake shine ba mutum ka je neman abu biyu ne, in ma ka samu, in ma kuma baka samu ba. Sannan kuma in ka je neman, komin dadewanka, ya kamata ka zo ka yi ziyara gida tukuna ka koma. Amma kana kasan waje, family ba su da labarinka, wani bai da labarinka, kana jin ko ako ciwo ko mutuwa. Gaskiya da muka gan bidiyon ga, wallahi ya dame mu, domin an ce ah, Nkpazama da muka sani, domin America suna nan, Japan suna nan, Australia suna nan, Kuwait suna nan, na ce maka all over world ba ka rasa mutumin Nkpazama. To she yana Nigeria, kana jin ko, muna da kuma kani da yayin kuma daga Nigeria, bai bari kowa ya sanin da yake ba, a tama gida, a tama gida. Domin yawan ga inda wurin da ke Nigeria sun san inda yake, da abin ma bai zo cikin social media ba. Amma to, yanda Allah ya so kenan. Kuma kaga lokacin da sa'an da ya yi ne, sa'an da ya yi ne cikin interview na, sai Allah ya bashi wani hikima ce bari in kira sunan Nkpazama. Abin da ya fafe shi kenan, wai bari in kira sunan Nkpazama, domin Nkpazama na is well known. So shi da biya haka nan mun samu audio wurare daban, calls wurare daban, a ce har ma wani ya ce min kamar ma, na san kamar ran da muka ji no washe gari no an je a doko shi. Shi cewa bin tun da mun je an gama. Domin cikin gidan Nkpazama kana samun dan yan waye mun da ya kamar ba su da lafiya, sun je anya, ciwo ya serious, ana dokan plane a je a doko mai shi a kawo gida. Kuma an yi haka nan several time, an yi haka nan several time. Yasa abin da ya samu dan uwan mu ga ya zama ma kowa lesson. Ka gane, kamar mutum ka fita baka da contactin kowa da ba bai kawo alheri. Yasa sunan yan Nkpazama nan mu yi ma Allah godiya kamar Allah ya ba mu daɗin kai, Allah ya ba mu daɗin kai. Domin yau ga zuwan shi nan ganga, zuwan shi nan ganga, mu manya muna nan wo, amma yaran nan suka ce mu bari sun take care of it. Kannin mu, babanni muna nan, mu ya mu ba mu ba wo, amma sun ce wai mu bar musu. Gaskiya kuma da muka bar musu kuma cikin short time sun yi abin da ya kamata.
To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labari wanda ya fara ne daga kan faifai na bidiyo da aka yi ta yadawa a kan social media kenan, da muka gani muka bibiyi wannan labari kuma muka zo har ga wannan lokaci. Muna godiya sosai da sosai masu sauraro. Idan kuma kuna da irin wannan labari ko kuma kuna da wani abin da za ku faɗa, to za ku iya ajiye mana a sashen ajiye bayanai na comment section. Muna godiya sosai. Maryam Muhammad Bawa ke cewa mu huta lafiya. Assalamu alaikum.